Lafiya. To a cikin shirin, bayan an sha labaran duniya, muna tafi da shirin Afirka a Mako, shirin da ke waiwaye, wato waiwaye akan wasu daga cikin muhimman rahotanni da suka fi ɗaukar hankali a wannan mako mai karewa. A cikin shirin ma za a ji yadda batun yawan 'yan takara da kuma tsadar kuɗi na gani ina so na fom na yin takara a Najeriya ya ɗauki hankali a wannan mako mai karewa. Za ji yadda aka yi tirka-tirka tsakanin gwamnati da kuma ƙungiyar malaman jami'o'i a Najeriya, wato ASUU, wanda ya kai su ga sake tsunduma cikin wani sabon yajin aiki. A jamhuriyar Nijar kuwa, batun da ƙungiyoyin yaƙi da cin hanci da rashawa da suka yi na kai gwamnati gaban kotu akan wasu kurakurai na rashin ba daidai ba akan harkar kasafta kuɗin ƙasa yana cikin abin da ya ɗauki hankali a can. Za kuma a ji yadda wata kotu ta yanke wasu ungozoma uku hukuncin ɗaurin watanni 6 na jeka ka gyara halinka bisa samun su a kan laifi na rashin wato kula da wata mai juna biyu. Akwai ƙarin wasu rahotanni da kuma ra'ayoyinku, amma yanzu bari mu fara da labaran duniya.
DW labarun duniya.
Gwamnatin Ukraine na shirin gabatar wa kotu mutane 41 da take zargi da laifukan yaƙi. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kakkausar suka akan kisan 'yar jaridar Al Jazeera. Gobara ta yi sanadiyar mutuwar mutane 27 tare da jikkatar wasu da dama a birnin New Delhi da ke ƙasar Indiya. Babban mai shigar da ƙara na gwamnatin Ukraine, Irina Venediktova, ta ce ofishinta na shirin wato shirya jerin laifukan yaƙi akan mutane 41 da take tuhuma da aikata laifukan yaƙi a ƙasar. Venediktova ta ce wajibi ne mutane da ake zarge su bayyana a gaban kotu akan tuhumar laifukan tada bama-bamai da kuma kashe fararen hula da kuma zargin fyaɗe da kwasar ganima a faɗin ƙasar. A jiya Juma'a ne dai aka fara shari'ar laifukan yaƙi na farko tun bayan fara mamayar da birnin, wato tun fara bayan tun fara wato a jiya Juma'a ne dai aka fara shari'ar laifukan yaƙi na farko tun bayan fara mamayar birnin Kiev da sojojin Rasha suka yi, inda ake tuhumar wani sojan Rasha mai shekaru 21 da kashe wani farar hula ɗan ƙasar Ukraine a ƙauyen Chupakeva da ke arewa maso gabashin ƙasar. Jami'an tsaron Ukraine dai sun saka wani hoton bidiyo da wanda ake zargi yana bayyana yadda ya harbe farar hular. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama sun soki ƙasar wato Ukraine ɗin da buga faifan bidiyo da hotunan fursunonin yaƙi wanda a cewar su ya saɓa wa yarjejeniyar Geneva. Ministocin harkokin wajen ƙungiyar ƙawancin tsaro ta NATO za su gudanar da taro a ƙarshen wannan mako a birnin Berlin na ƙasar Jamus, inda za su tattauna dabaru na gaba masu cin dogon zango game da Rasha a yaƙin da take a Ukraine. Ana sa ran za su fitar da ƙarin haske akan ƙara ƙarfafa kasancewar NATO a gabashin Turai. Jami'an diplomasiyar NATO kuma za su kasance tare da ministar harkokin wajen Sweden Ann Linde da takwararta ta Finland Pekka Haavisto. Hakan na zuwa ne dai daidai lokacin da ƙasar Finland ta ce tana da niyyar neman shiga ƙungiyar ta NATO. Kuma ana sa ran za a sanar da irin wannan ko kuma mataki na gaba da kuma shawarar da Sweden ta yanke a ranar Lahadi. Kasancewar ƙasashen Sweden da Finland shiga ƙungiyar tsaro ta NATO zai kawo sauyi ga ƙasashen biyu bayan sun kasance ba tare da tsangwama a fannin soji ba tsawon shekaru da dama. Wannan dai yana zuwa ne kwana guda bayan da ƙungiyar EU ta sanar da shirin samar da ƙarin kuɗaɗe euro miliyan 520 ga dakarun Ukraine, wanda ake sa ran ministocin harkokin wajen Tarayyar Turai za su amince a birnin Brussels na Belgium a ranar Litinin. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kakkausar suka a kan kisar 'yar jaridar Al Jazeera tare da nuna buƙatar gaggauta bincike mai tsanani na haƙiƙa. Ya kuma buƙaci wato a gabatar da waɗanda aka kama da laifi a gaban kuliya. Mambobin majalisar guda 15 dai sun amince da jaddada muhimmancin 'yancin watsa labarai da buƙatar kare 'yan jarida da ke aiki a fagen daga. An dai samu hatsaniya a jiya Juma'a gabanin jana'izar marigayiya Shireen Abu Akleh, yayin da 'yan sandan Isra'ila suka fitattaki dandazon wato mahalarta jana'izar. Matakin da ya tilasta waɗanda suke riƙe da gawar 'yar jaridar yadda gawar a ƙasa.
A ranar Laraba ne dai Abu Akleh mai shekaru 51 ta rasu sakamakon harbin bindiga da ake zargin na dakarun Isra'ila ne a gabar yamma da kogin Jordan. To sai dai Isra'ila ta ce tana gudanar da bincike akan wannan lamari. Ko da yake a farko dai ta ce mai yiwuwa mayaƙan Falastinawa ne suka harbe ta, sai dai bata gabatar da shaidu ba. To labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Gobara ta halaka akalla mutane 27, wasu da dama sun jikkata a wani benin kasuwanci mai hawa huɗu a birnin New Delhi, babban birnin ƙasar India. Hukumomi dai sun ceto mutane da dama. Kamfanin dillancin labaran Indian Press Trust ya ce mutane 12 sun ƙone a gobarar, an kuma kwaso mutane 50 daga benin bayan da jami'an kashe gobara suka shafe kusan sa'o'i 5 suna shawo kan lamarin. Yanzu haka dai yana ci gaba da neman sauran mutane da suka makale a cikin wannan ginin. To sai dai kawo yanzu ba a kai ga bayyana musabbabin tashin gobarar ba. Alƙaluman hukumomin lafiya a Koriya ta Kudu sun tabbatar da sake mutuwar mutane 21 daga cutar corona, tare da samun ƙarin wasu wato kusan 1,000 da ko kuma sama da 100,000 da alamun zazzaɓin mura a faɗin ƙasar. Wannan na zuwa ne yayin da gwamnatin ƙasar ke ƙoƙarin rage yaɗuwar corona a tsakanin marasa rigakafi. A ranar Alhamis da ta gabata ne dai Koriya ta Arewa ta ayyana dokoki masu tsauri a matsayin mafi girman kariya na matakan yaƙi da annobar, bayan tabbatar da samun mutum na farko ɗauke da ita a karon farko a wannan mako mai ƙarewa, tun bayan bullar cutar a ko'ina a duniya in banda ƙasar. Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya bayyana ɓarkewar cutar a matsayin tashin hankali mai muni, ya kuma buƙaci haɗin kai tsakanin gwamnati da al'ummar ƙasar domin daƙile annobar baki ɗaya. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
DW Afirka a mako.
To jama'a masu saurare, barkanmu da wannan lokacin cikin shirin da ke tilawar wasu daga cikin rahotannin da muka watsa muku a mako, musamman waɗanda suka ɗauki hankali a nahiyar Afirka. Tare da ni a wannan shiri na wannan lokacin
Abdulrazak Ibrahim Maila.
To barka da shigowa, Abdulrazak.
Barka ka da mutaka.
To Abdulrazak, zan fara da dambarwar siyasa a Najeriya, musamman ma a jihar Kano, inda wasu 'yan siyasa ke hijira zuwa wasu jam'iyyun saboda matakin da gwamna Ganduje na jam'iyyar APC ya ɗauka na ayyana mataimakinsa a matsayin wanda zai gaje shi. 'Yan siyasar na tattara kayansu ne suna ficewa daga jam'iyyar. Daga Kano ga wakilinmu Nasiru Salisu Zango da ƙarin bayani.
Tuni dai aka buga kuge na siyasa, yanayi kuma a jihar Kano ke ci gaba da ɗumama tun bayan da gwamna Ganduje ya ayyana goyon bayansa ga mataimakinsa Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda zai gaje shi a zaɓen shekarar 2023. Wannan mataki dai na ci gaba da jawo hijirar siyasa tare da rura wutar siyasar da tun farko ta kama tana ci sannu-sannu. Yanzu haka dai jigajigan jam'iyyar ne ke ta ayyana ficewarsu daga jam'iyyar, suna komawa sabuwar jam'iyyar NNPP ta tsohon gwamnan jihar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Babbar maganar ma a yanzu shine raɗe-raɗin da ake na cewar sanatan Kano ta tsakiya Malam Ibrahim Shekarau shi ma ya ɗaure jakarsa yana shirin tsallaka titin. Sai dai a ta bakin mai magana da yawunsa Dr. Sule Ya'u Sule ya ce ba a kai ga zartar da wannan hukunci ba.
Gaskiya ne, yau ma za a zauna za a tattauna wasu abubuwa da yawa, kuma ko menene abin da ya shafi siyasar sa a irin wannan matsayi ake tattaunawa, kuma duk abin da aka yi aka yarda da shi a wannan matsaya, Sardauna baya tashi daga kai.
Dr. Abdulrahman Kawu Sumaila ma yana daga cikin waɗanda ake ganin sun kulle kayansu. Sai dai azantawar da muka yi da shi ya ce bai kai ga bayyana matsayarsa akan wannan batu ba. Amma dai zancen fam da ya saya na takarar sanata a Kano ta Kudu ya fasa, domin ba zai ci gaba da zama a cikin abin da ya kira jagwalgwalo ba.
Su magoya bayan mu ne kungiyoyi gabaki ɗaya da masu yi mana fatan alkhairi suka haɗu suka tattauna, suka fitar da sanarwa, kuma suka sanar da ni cewa ba su goyi bayan mu shiga zaɓen cikin gida a cikin wannan ita jam'iyya ta APC ba, domin da mun shiga zaɓen nan a 2019 ga abubuwa da suka kasance, muka yi haƙuri muka dawo kujerar House of Representative, ita ma daga baya ga abubuwa da suka kasance. Saboda haka duk abu da zai zo da ruɗu Da hayaniya ba sa so a sake shiga cikin wani ɓacin ran.
Tuni dai Honorable Alasar Rim, wanda shi ma ya shiga manema kujerar gwamnan, ya ayyana ficewarsa daga jam'iyyar bisa rashin adalci da ya ce an yi musu.
Domin an ce da muguwar rawa gara ƙin takawa, wannan yasa na fita daga wannan jam'iyya a yanzu, kuma in Allah yarda zan sanar da guraren nake ganin zan koma domin mu ci gaba da hidimta al'umma, kuma a ci gaba da hidimta al'ummar jihar Kano.
Haka ma a tafiyar gidan sanatan Kano ta Arewa, mai magana da yawun Barau Jibrin Murtala Zainawa ya bayyana cewar tsantsan rashin adalci ne yake shirin korarsu, amma dai a yanzu ba su kai ga ficewa daga jam'iyyar ba.
To amma dai ala'ayi halin abin da muke kira da magoya baya su da kwantar da hankalinsu, amma dai abin da ke so in gaya musu, wannan tsarin da ake a yanzu a jam'iyyar APC, musamman a jihar Kano, ba tsarin Allah ba ne. Tsari ne na son zuciya, tsari ne na kama karya, kuma wannan jama'ar jihar Kano da 'yan jam'iyyar APC ko kusa ba za su yarda da wannan tsarin ba.
Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa masanin kimiyyar siyasa ne a Jami'ar Bayero da ke Kano. Ya ce babu mamaki samun hijirar siyasa a jam'iyyar APC Kano, la'akari da yadda aka zaɓi ɗan takara sake ba ƙaidi.
Kawai wayar gari aka yi aka ji labarin kamar gwamna ya ayyana wanda zai gaje shi, kai ka ce wato sarautar gargajiya ce. Al'amuran suna daɗa zama na kama karya da sannu da sannu. Don haka ba abin mamaki ba ne wannan ficewar da ake yi, kuma ina sa ran nan gaba ma za a daɗa fita daga cikin jam'iyyar.
Wannan wuta da ke ci a jam'iyyar ta APC dai ta zama wani buɗe ga jam'iyyar NNPP, inda take ta karɓar baƙi da ke kwarara cikinta. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
To a gaida Nasir Salisu Zango da wannan rahoton. Abdulrazak, me suke cewa?
Lalle rahoton ya ja hankali musamman daga Salihi Modibo Hamidu daga Hon a jihar Adamawa. Ya ce sallama jam'iyyar APC da wasu mutane ke yi a Kano ba abin mamaki ba ne, dama ita siyasa haka ta gada. Fatan mu dai Allah ya sa 'yan Najeriya mu bambanta tsaya da tsakuwa a yayin zaɓe mai zuwa. Sai kuma Umar Musa Tum da ke Taraɗa ya ce Kano ta dabu tumbin giwa, haba 'yan uwa, dambarwan mi kuma ya rage yanzu tunda kuna da katinku a hannu, ku jira kawai lokacin zaɓe ya yi, wannan shine.
Maganar gaskiya kenan.
Sai Abban Ramla ya ce gaskiya tsaye da mataimakin gwamnan jihar Kano a matsayin ɗan takarar gwamna da gwamna Ganduje ya yi, hakan san bai dace ba. Ya kamata a dinga duba cancanta, ba wai a yi ma al'umma karfa-karfa ba. Fatanmu dai Allah ya zaɓa muna nagari.
To madalla Abdulrazak, da haka kuwa za mu je ga rahotonmu na biyu wanda ke bayani game da matsalar da ke tsakanin malaman jami'o'in Najeriya da gwamnatin ƙasar, inda ƙungiyar malamai ta ASUU ta tsawaita wa'adin yajin aiki zuwa wasu makonnin 12, wato watanni 3 kenan nan gaba. Batun da ya haifar da rudani a Najeriya a yanzu, musamman ganin yadda ɗalibai ke ci gaba da zama. Ubale Musa shine ya aiko mana da wannan rahoton.
Zuwa ranar yau dai babu alamun sassautawa kama da ƙungiyar ta malaman da ke faɗin dole biya na jeri na bukatu, ya zuwa ita kanta gwamnatin da ke faɗi tana kan hanyar warware lamura. ASUU da sake koma wani yajin aiki na watanni guda 3 daga yau ɗin nan dai ta ce ba hujja ɓangare na gwamnatin na jan kafa wajen rawar rikicin da faɗa ta ƙungiyar ke kama da siyasa maimakon shawo kan lalacewar ilimi a jami'o'i na ƙasar. Dr. Abdulkarim Muhammad dai na zaman ɗan kwamitin zartarwa na ƙungiyar da ta kammala wani taro a Abuja, ta kuma ce babu gaskiya cikin ƙirarin mahukuntan tarayyar Najeriya.
Yau shekara ɗaya kenan da aka ba gwamnati wannan rahoto. Menene matsalar da ya sa gwamnati ba za ta kira mu ta sa hannu a kai ba? Sannan na biyu, ita wannan manhaja ta UTAS wacce muka kirkiro domin biyan albashi da sauran al'amura na a jami'o'inmu, wanda ita hukuma ta NITDA ta ce ta duba kuma wannan manhaja ta ci maki 99.3 cikin 100. Me yasa gwamnati ba za ta yarda ta yi amfani da ita wajen biyan albashi da sauran al'amura a jami'o'inmu ba? Sun mai da abun wasa, suna siyasantar da harkar ilimi.
Kokari na siyasa a cikin ilimi ko kuma ƙoƙari na murɗa wayan 'yan mulki a shekarar 'yan zaɓe. Abuja dai ta ce ba hujjar ɗora a cikin yajin aikin a cikin yanayin da ke kallon jan aikin warware matsalar. Dr. Chris Ngige na zama minista na kwadagon tarayyar Najeriya da kuma ke shiga tsakani a cikin rikicin da ke sauyin launi da salo, sannan kuma ke barazana ga makoma ilimi a ƙasar.
I have appealed to ASUU and I appeal to them once more.
Na yi ta roƙon ASUU kuma zan sake roƙonsu a yau. Zahirin cewar ana nazari na buƙatunsu ya kamata ya mada su zuwa cikin aji.
Ɓangaren matsalar shine ba su kaɗai ba ne.